Sheikh Abdul Nasiru Kabara ya nemi gwamnatin Kano ta biya shi naira miliyan 20. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ta ARA Digital. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Sakatariya Audu Bako a jihar Kano ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar da Abdul Nasir Kabara da ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin kisa wato ta hanyar rataya da babbar kotun shari'ar addinin musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu ta Kano ta yanke masa bisa samun sa da laifin yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cewar kotun. Kotun ɗaukaka ƙara wato ƙarƙashin jagorancin Justice Nasir Yusuf da kuma Aisha Mahmud sun saurari ƙarar a ranar Litinin. An rawaito cewa lauyan Abdul Nasir Kabara, Barista Yusuf Sadiq, ya shaida wa kotun cewa a shirye suke don ci gaba da sauraron shari'ar. Sai dai lauyan gwamnatin Kano, Barista Bashir Sale, ya roƙi kotun da ta ƙara musu lokaci kafin a ci gaba da sauraron shari'ar. Lauyan Abdul Nasir Kabara dai ya nuna rashin jin daɗinsa sakamakon wato tuntuni ya sada lauyan gwamnatin da takaddun martaninsu tun a watan Fabrairun shekara ta 2024, inda ya nemi gwamnatin Kano ta biya shi naira miliyan 20 sakamakon ɓata masa lokaci da aka yi. Alƙalan kotun Justice Nasiru Saminu da Justice Aisha Mahmud sun bincika takardun da lauyan Abdul Nasir Kabara ya yi kirarin ya sadar da lauyan gwamnatin Kano, inda aka gano cewar a watan Maris ya ba wa lauyan gwamnatin takardun martanin. Daga bisani dai lauyan Abdul Nasir Kabara ya janye buƙatar neman gwamnatin ta biya shi naira miliyan 20 ɗin, kamar yadda jarida ta rawaito. Alƙalan kotun ɗaukar ƙarar sun ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 9 ga watan Mayun shekara ta 2024 don ci gaba da sauraron shari'ar ta Abdul Jabbaru. Ta biyo ma cikin shirin domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabo da dumi a tashar tamu ta ARA Digital.